Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 46. Abu ne ya ce, dakata Jannat, na abin da aka faɗa yanzu babu abin da ban sani ba sai kaɗan. Wannan dalilin ya saka na fasa bashi auren ki, domin lokacin da ya je duba Imran a asibiti suna magana da shi Salim, anan na fahimci komai. Na ɓoye muku ne ke da iyayenki mata saboda gudun shiga ku damuwa. Shi yasa ne shiru ban faɗa muku ba. Yanzu ki nutsa, yi magana ta nutsuwa, bai faɗa yana kallon ta. Dadi da ya gama sauraron komai sai ya kasa furta komai don ba shi da abin faɗa ko kaɗan. Hakan ya saka shi yin shiru. Momi kanta kasa furta komai ta domin ba ta san abin cewa ba. Dan babban laifi Muhsin ya yi ba ƙarami ba. Muhsin kan shawa yake fitarwa don bai taɓa da na sanin abin da ya aikata a Imran ba. Sai a lokacin gashi Allah ya jarabce shi da son Jannat a lokacin da ba zai amfane shi da komai ba. Abu na amince da abin da aka faɗa, na san nayi, amma wallahi yanzu ina da na sanin aikata hakan akan Imran. Na Allah ka ce ya yafe min, ya saki Jannat na aure ta. Wallahi Allah ina son ta, in ban aure ta ba bana tunanin zan iya ci gaba da rayuwa. Muhsin ya faɗa yana kuka sosai da kumburarriyar fuskarsa yana kallon Abba. Imran ji ya kamar ya shaƙe masa wuya, sai ya ga baya numfashi sannan ya sake shi, saboda kalaman da ya faɗa ba ƙaramin zafin su ya ji ba. Abba ya murmushi sannan ya ce, illar saka cuta a cikin kowane lamari kenan Muhsin. Kaga kai ka ɗauke Imran ne da nufin ka cutar da shi ta hanyar raba shi da Jannat. Ka yi amfani da wannan damar, kai ka aure ta don ka cuce shi. Sai gashi ka aikata haka amma kuma ya dawo kanka. Allah ya jarabce ka da soyayyar Jannat wacce a yanzu sakarya abin da kai wa Imran ne da ita kanta Jannat din. Shi yasa kake ji in babu ita ba za ka rayu ba. Za ka rayu Muhsin, Allah ya saka mu. Allah zai saka maka dangana a zuciyarka ne. Sannan kuma wannan ya jarabce ka ne don ya ɗanɗana maka kwatankwacin abin da ka ɗanɗana a Imran lokacin da ka ɗauke shi ka raba shi da wacce suka shekara sama da 20 tare. Ba su taɓa kwana ɗaya ba tare da sun haɗu da juna ba. Wannan yanayin da kake ciki sakayya ce daga Allah. Abin da ka yi nufin yi wa wani sai ya faɗa kanka. Shi yasa Hausawa suke cewa an zaka gina ramin mugunta ka gina shi daidai kanka. Watan wata rana kai ne zaka afka ciki. Idan ka gina shi babba to kaga in ka tashi faɗawa sai ya zame maka ƙalubale. Idan ka gina shi ƙarami to sai ka ɗan ji dama dama. Iya wannan halin da kake ciki yanzu ya ishe ka nadama, babu wani hukunci da za a yi maka tun da gashi Allah ya hukunta ka tun yanzu. Tun da ka yi nadama sai ka kuma nemi yafiya, Allah zai sassauta maka insha Allah. Kuka yake sosai cikin tarin nadama da dana sani domin bai ɗauka irin wannan ranar za ta zo ba a cikin rayuwarsa. Ya ɗauka zai ci gaba da cin karensa babu babbaka tun da yana da kuɗi, babu wanda ya isa ya hukunta shi. Tabbas ya amince soyayyar Jannat a zuciyarsa sakayya ce akan abin da ya musu. Shi yasa ta hana shi nutsuwa baki ɗaya kamar yadda ya hana dangin Imran ɗin nutsuwa a wancan lokacin. Sai a lokacin Dadi ya ce, Allah ya sani a cikin raina ba zan hana Imran ɗaukan mataki akan Muhsin ba. Abubuwan da ya aikata ya yi yawa domin ba shi da bambanci da ɗan ta'adda mai son kansa da zuciyarsa, baya damuwa da mutane sai shi kaɗai kawai. Muhsin ya cancanci hukunci daga hukuma, don haka Imran ni mahaifinsa na baka dama. Ka saka a yi mishi kowane hukunci ne matuƙar zai sassauta maka abin da kake ji a ranka. Wallahi wallahi ni ko iyalina babu wanda zai saka hannu akan lamarin har sai lokacin da aka ɗibar masa yayi. Dadi ya faɗa yana kallon Imran ɗin. Baba da yake zaune ya ce, ba ma za a yi haka ba, ai sanata abin ne a bayyane. Allah ya yi masa hukuncinsa tun ba a je ko ina ba. Dan maganar malam haka take, soyayyar Jannat da take zuciyarsa sakayya ce daga Allah. Mu bar shi ya ji da abin da yake zuciyarsa, iya wannan hukuncin ya ishe shi yayi nadama. Domin ko babu hukuncin da za a yi masa ya ji zafi kamar sa. A bar shi kuma ya nemi yafiya koma ga Allah. Dadi ya ce sake ba shi hukunci shine zai saka shi ya sake yin nadama akan abin da ya aikata. Ba abu ne mai kyau ba, ya sace shi ya cutar da shi ta hanyar ajiye shi a waje mara kyau ga duhu da kuma rashin abinci mai kyau. Bayan ya fito kuma ya je har gidansa da niyyar yi wa matarsa fyaɗe. Gwara a hukunta shi don nan gaba kar ya koma ya Ce zai yi kisan kai. Abba ya kuma cewa ai hukunci gashi ne yana karɓarsa, a bar shi ya ji da abin da yake damunsa din. Amma da sharaɗi babu shi babu Jannat ko Imran, babu shi babu shiga lamarinsu balle har ya kai shiga zuwa inda suke. In irin haka ta kuma faruwa to gaskiya ba za a bar maganan nan ba, dole ta je ga hukuma. Dadi ya ce insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Cikin satin nan ma zai tattara ya bar ƙasar nan ya je can ya karasa jinyarsa a can, daga baya da nan. Mun gode da wannan karamcin da kuka yi mana gabaki ɗayan kuma Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci a tsakaninmu. Mummy ma ta ce mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kun yi mana karamci sosai wanda ba kowa ne zai mana ba. Imran da ya zo har wuya bai san lokacin da ya buɗe baki ya ce Abba kenan yanzu duk abin da yayi yayi abin za kenan. Abba ya kalle Imran ya ce ai yayi nadama ya kuma ce ka yafe mishi, ka yi haƙuri ka yafe masa din, na san ai yayi laifi. Muhsin ya ce Imran dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min, nayi nadamar abin da nayi. Tun daga kan faɗan mu da Jannat a makaranta har abin da ya faru yau. Na Allah ka yi haƙuri ka yafe min ko zan samu sassauci daga abin da nake ji a zuciyata. Banza Imran ya masa sai ma ɗauke idansa da ya daga kanshi. Sai da Abba ya ce Imran magana fa yake. Sai da ya haɗiye ya sannan ya kalla Abba da yake kallon shi ma ya rintsa ido ya ce shikenan ya wuce. Saboda kai kawai Abba. Amma kamar yadda Abba ya ce babu kai babu lamarina ko na Jannat. Kuma inda zai yiwu kaɗan nisanta daga idanuna, dan ina ganin ka hakan zai dinga tunzura ni har na sake aikata wani abu. Insha Allah. Ka ji daɗi ma ya ce zan bar ƙasar ne, na gode sosai. Hakika kai ɗin mutumin kirki ne, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya baka dukkan abin da kake so. Sai kuma ya juya kalli Jannat ya ce Jannat, sai kuma ya shiru ganin irin kallon da Imran ya jefa mishi. Sai ya juya akalar maganar kan Imran ya ce ka taya ni ba ta haƙuri, ita ma ta yafe min. Kamin Imran ya ce wani abin, Jannat ta miƙe a guje ta yi ɗakin Goggo tana ci gaba da zubar da hawaye. A zuciyarta kuma tana mata zafi sosai. Da kallo dukkanin suka bi ta kafin Baba ya ce kar ka damu Muhsin, za ta yafe maka. Yanzu ranta ne a ɓace sosai. Na gode sosai, dukkanin ku mutanen arziki ne, Allah ya biya ku. Ya yafe muku kamar yadda kuka ba da goyon baya suka yafe min. Ya faɗa yana kuka, su kuma suka amsa da amin. Abba ya ce alhamdulillah komai ya wuce, yanzu sai fatan alkhairi ya sake haɗa mu a gaba. Imran ina so ka kawar da komai a zuciyarka tunda har ya ba da haƙuri ya kuma yi nadama, ka manta ka kuma yafe ka ci gaba da gudanar da rayuwarka kamar da. Kallon Abba Imran ya dan gani kamar ya san abin da yake zuciyarsa, domin kuwa ya soke aurensa da Mufida kuma ya daina zuwa aiki a kamfanin baban Muhsin. Ganin kallonsa Abba ya ce na san abin da kake saka a zuciyarka don kowaye zai yi irinsa. Magana ce akan Zainab kanwar Muhsin din da kuma aikin da kake a ƙarƙashin kamfanin mahaifinsa. Zuciya za ta tunzura ka akan ka bar su duka tunda baka so wata alaka ta sake haɗa ku ko da nan gaba. To sharri baya hana alkhairi, kuma wanda ya laifi daban yake, kaga kenan wanda bai aikata ba laifi ba zai shafe shi ba. Shi dai shiru ya amma baya tunanin zai ci gaba da aiki da kamfanin Dadi balle kuma ya auri Mufida. Haka dai su Dadi suka ci gaba da godiya, zuciyar Dadi cike da fargaba kar Imran ya fasa auren Mufida, domin a lokacin ya sake yin nam da aura masa ita, ganin yadda ya jajirce akan iyalansa yana ba ta kariya, hakan ya burge shi. Fatan sa Mufida ta samu mijin da zai riƙe ta, ba wanda zai aure ta shekara ɗaya ya sako masa ita ba. Shi yasa yake ƙaunar Imran dan duk ya fi masu neman aurenta quality. Da haka dai su Momi suka tafi dukkaninsu jiki a sanya, har lokacin kuma Muhsin kuka yake dan azabar da yake ji a zuciyarsa, ji yake kamar ya mutu ya huta. Kallon agogo Abba bayan sun fita ya ce Imran ya kamata ku tafi gida, dare yayi, arzikin wutar NEPA ya saka muke ganin haske. Motsa bakinsa kawai ya kan saka Abba ya ce Imran yaushe ka canza daga yanda na san ka ne? Ban hana ka ɗaukar mataki akan Muhsin dan kawai a bar shi ya ci banza ba, sai dan Allah ya hukunta shi da kansa. Akwai hukuncin da ya wuce Allah ya jarabci mutum da san abin da ba zai same shi ba. Ka yi haƙuri ka danna zuciyarka ka yawaita salati. Kaji? Imran ya ce Abba tun da ka ce a bar maganar nan a bar ta kawai, ina jin zafin abin ne a zuciyata sosai, ganin nake ni Hakan bai gamshe ni ba. Muhsin bai yi nadama ba, haka nake gani, amma Abba, gaskiya ni na daina aiki da kamfanin mahaifinsa. Haka wancan maganar ma a barta, dama Jannat bata san da ita ba har yanzu. Na san dole zaka ji babu daɗi ba kaɗan ba, Imran. Amma shi yasa na ce ka yi haƙuri, ai hukunci ka riga ka yi masa da kan naka. Ka karya mishi hannu, ka yi masa duka da fuskarsa take a kumbura, ai kai masa hukunci, Imran. Sannan maganar zaka bar aiki bana goyon bayan ta, ka ci gaba da zuwa aikin ka da zarar komai ya wuce. Wancan magana kuma nan da kwana 2 ka zo sai mu tattauna a kai. Baba ya kalli su Yaya ya ce, kuma ya kamata ku tafi gida, dare ya yi fa. Sai a lokacin Yaya ta ce, Umma, karki ba wa Jannat Imran ya tafi da ita. Abin da ya faru ɗazu kamata ya yi rarrashe ta, amma sai banzatar da ita yayi kamar ita ce ta kira Muhsin ɗin gida. A kwance na same ta a ƙasa, zazzaɓi ya rufe ta, shi kuma ya kulle kansa a ɗaki. Wannan ai rashin sanin ciwon kai ne. Kai da ya kamata a ce ka ja ta a jiki a lokacin ka rarrashe ta, sai ka bar ta a wajen tana kuka, ga ciwo a jikinta. Ai ko me zaka ji akan abin da ya faru, wallahi baka kai ta jin zafi ba. Domin da a ce abin da ya nufi ya faru, kai zaka iya mantawa, ita kuwa har duniya ta tashi ba za ta taɓa mantawa ba. Don ita aka cuta ba kai ba. Ta fi ka kishin kanta, kuma kishin naka bai amfana maka da komai ba, tunda baka san ka rarrashe ta ba. Sai dai ka bar ta tana kuka, ga ciwo a tare da ita. Inda ta mutu kuma sai ka yi da na sani ko? Kamar Umma ta san hakan za ta faru ta saka ni na je. Inda ba dan na je ba da ba mu san me zai faru ba. Ta faɗa tana zabga mashi uwa harara domin ya ɓata mata rai a ɗazun. In ba ta amayar ba, ba za ta ji daɗi ba. Gwaggo ce ta tare Yaya Binta ta ce, Fatima, kar ki ga laifin shi. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a zuciyarsa, kuma a wannan lokacin in bai nisanta kansa da ita ba, sai shedan ya saka shi ya aikata abin da zai zo yana da na sanin aikata. Duk da ba laifinta ba ne, amma shi shedan ai ƙiris yake jira. Hakan da ya shine daidai, tunda ke kin ji ai zance ya ƙare. Sai Imran ya ji kunya ta kama shi jin Gwaggo ce take kare shi akan abin da ya wa Jannat ɗin. Hakan ya saka shi yin ƙasa da kansa har lokacin idanuwansa ba sa gani tar. Kakansa da yake mishi ciwo. Umma ta ce, yanzu duka komai ya wuce, ai sai fatan Allah ya kiyaye gaba. Ku tashi ku tafi, dare yana sake yi. In ka san kuma ba za ka kula da ita halin da take ciki a yanzu ba, ka bar min ita ni na rarrashe ta. Ta dawo gobe. Umma ta faɗa tana kallon shi. Abba ya ce, haba haba, sai ka ce yaƙi. Kai Imran, tashi ka je ka fito da ita ku tafi. Nura, ku je tare sai ka dawo. Kuma ku tashi ku tafi. A sanye Imran ya miƙe ya shiga ɗakin Gwaggo, ya hango ta a can ƙarshen gado tana sauke ajiyar zuciya. Hannunta riƙe da kanta. Bai ce komai ba, ya ƙarasa inda take, ya miƙar da ita zaune, ya gyara mata hijabin jikinta. Ya daga ta ta miƙe, ya riƙe hannunta ya fara janta. Yanda bai ce komai ba, ita ma bata ce komai ba, sai hannunta da yake dafa da kanta don jiri take ji. A tsakar gida ma ko da suka fito bai iya magana ba, ta saka takalminta, ya kasa furta komai sai da suka je gab da ƙofa sannan ya ce, sai da safe. Daga haka ya fice, suka bi su da kallo. Abba ya murmushi, shi ma ya miƙe. A napep ɗin ƙanin Nura suka tafi gida. Nura shi ma sai da ya shiga yana sake ba shi haƙuri, yana tausar zuciyarsa, amma Kanzil bai ce ba, suka ƙarasa. Ya buɗe gidan suka shiga. Suna shiga saki hannunta ya nufi ɗakinsa. Ɗakin da yake nasa, ya bar ta tsaye a wajen. Da kyar ta lallaɓa ta shiga ɗaki, ta zare hijabin jikinta, ta hau kan gado ta rufe jikinta saboda sanyin da take ji ba na wasa ba ne. Shi ma bai iya zuba a jikinsa ruwa ba saboda zazzaɓin jikinsa. Magani ya sha ya zuba a idanuwansa, ya canza kayan jikinsa. Har lokacin abin da ya faru ya nemi shi yawo a idonsa da zuciyarsa. Kama ƙugu ya zuciyarsa ya ce, yanzu da wani abin ya faru fa, shi ma cewa za a iya ƙyale kai? Ina, wallahi da ba zan bar shi ba, sai na yi gunduwa gunduwa da namansa. Tsiga jikinsa ta tashi, ya rintsa ido ya koma ya zauna yana kallon gefe. Tashi ya fita ya kulle gate ɗin gidan, ya dawo kulle falon, ya kashe komai na wutar. Har zai wuce nashi ɗakin ya jiyo tashin kukanta. Hakan ya saka shi nufar ɗakin nata, jikinsa a sanyaye. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.